Bawana yana da abin da ya tambaya kenan. To Allah ya sama wannan sura suna as-sala, tunda as-salata kin shine suratul Fatiha. Tunda aka zo bayani ta aka yi, idan ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah sai ya ce hamidani abdi, har zuwa ƙarshe. Da haka ana ce mata as-sala, da ita ake munajati da Allah subhanahu wataala. Mai littafi ya fara rubuta a can samanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wanda wannan ba a rubuta shi, ba ka samun shi a rubuce a cikin Alkur'ani. Amma akwai umarnin kamar karanta isti'aza a cikin Qur'ani, inda Allah yake cewa fa idza qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Idan ka tashi yin karatu na alqur'ani, to ka fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fasta'id billah, ai ka nemi tsari a wajen Allah, minash shaitanir rajim, daga shaitan la'ananne jefaffe daga rahama. Ash-shaitan shine suka ce dukkan kangararre shine shaitan. Akwai shi a cikin mutane, akwai shi a cikin aljannu, shayatin al-ins wal jinn kenan. Amma asali shaitan wanda a karin farko magana take gaskatuwa a kansa shine wa? Iblis. Shine Iblis, shine mafi, shine uba ga dukkan wani kangararre. A'udhu billahi minash shaitanir rajim ma'anarsa shine ina neman tsarin Allah ya tsare ni daga mi? Daga shaitan kangararre, arrajim jefaffe korarre daga rahamar Allah. Da arrajim nan almarju ko almatrud min rahmatillah. Kamar da muka yi bayani a wani lokaci, mun ce arrajim as-sifa al-mushabbaha tana iya zuwa da ma'anar fa'il, tana da zuwa da ma'anar maf'ul. Kamar nan rajim ta zo a ma'anar maf'ul, amma ya ce wallahu alim, alim nan bi ma'ana alim kenan. Ina fatan mun gane. To wannan shine ake ce ma isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Dan haka ladabi ne ko kuma umarni ne na Allah ga dukkan wanda zai karanta Qur'ani, abin da zai fara da shi shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a karo na farko kenan. Sannan in ya zo a lokaci a zama guda, in zai kare wani wata sura ya shiga wata, ba sai ya maimaita isti'aza ba, sai dai in akwai basmala ya karanta. Abu na gaba shine Bismillahir rahmanir rahim, wanda wannan malamai sun yi saɓani, shin aya ce a cikin suratul Fatiha ko kuma ba aya ba ce? Akwai waɗanda suka ɗauke ta a matsayin aya, akwai waɗanda ba su ɗauke ta a matsayin aya ba. Amma duka sun yarda suratul Fatiha ayoyinta guda bakwai ne, wanda wannan a nassi na Qur'ani aka faɗe shi, walaqad atainaka sab'an minal mathani. Wannan ana magana ne akan suratul Fatiha, aka sa mata suna sab'an minal mathani, guda bakwai wanda ake maimaita karatunsu, shine suratul Fatiha. To waɗanda suka kilga basmala ko Bismillahir rahmanir rahim a matsayin aya, sai suka kilga suka ce aya ta farko kenan. Ina ta biyu? Alhamdulillahi rabbil alamin, suka ce aya ta biyu. Arrahmanir rahim ta uku, maliki yawmiddin ta huɗu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ta biyar, ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdub ta nawa? Ihdinas siratal mustaqim ta shidda, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin ta bakwai. Wannan a waɗanda suka kilga basmala a matsayin aya. Waɗanda ba su kilga ta matsayin aya ba sun fara da mi? Aya ta farko shine alhamdulillahi rabbil alamin, ta biyu arrahmanir rahim, ta uku maliki yawmiddin, ta huɗu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ta biyar ihdinas siratal mustaqim, ta shidda siratal ladina an'amta alaihim Ta bakwai ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Duka dai sun haɗu akan cewa aya guda nawa ne? Guda bakwai. Wanda a ruwaya ta Hafs shi ma ya tafi akan haka. To sai dai dalilai sun nuna, akwai dalilai da dama wanda suka nuna ba aya ba ce, ita aya ce wadda take keɓantacciya, ba a ƙilga ta cikin sura, tana zowa ne a farkon kowace sura ba tare da cewa an ƙilga ta ba a matsayin aya ta wannan sura. Kamar yadda za ka ganta a cikin Suratul Baqara, za a ce Bismillahir Rahmanir Rahim, ba sa aya ba. Haka Ali Imran, dukkan surori in banda Suratul Tauba wanda ita ba a kawo ta da Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan a taƙaice kenan, wallahu alam. Da ya ce bismillahi, sai ya ce abda'u qira'ati wa kullu a'mali musta'inan billahi al-ilahi al-haq. Bismillah ya ce abda'u, ina farawa. Mi nike farawa? Qira'ati, karatuna, wa kullu a'mali, haka dukkan ayyukana, musta'inan billahi, ina neman wato taimakon Allah, al'ilahi alhaq, abin bauta na gaske. Allah shine kadai abin bauta na gaske. Duk abin da aka bauta ma wanda ba Allah ba, to ba a bauta masa ba akan cancanta. Allah kadai ne ake bautawa akan cancanta. Shi yasa ya ce al'ilah alhaq, ma'ana abin bauta bisa ga cancanta. Bismillah kenan. Nan an samu Allah shine al'alam, suna ne na Allah. Shi yasa shine suna na farko. Allah yana da sunaye da yawa, amma jagora daga cikin wayannan sunaye shine wani suna? Shine Allah. Ar-Rahman shi ma suna ne daga sunayen Allah, yana nihin mai yalwatacciyar rahma, ai wasi'ur rahma, mai yalwatacciyar rahma wanda ta game komi. Dukkan halittun Allah suna amfanuwa da rahma Allah. Kafirai da muminai da masu ƙarfi da wanda ba su da ƙarfi, kowa yana cin albarka ta rahama Allah. Babu wanda baya more rahama ta Allah. Shine ay wa rabbukal ghafuru dhur rahma. Ubangijinka shine mai rahama, shine mai gafara, kuma shine mai rahama. Wa rahmati wasi'at kulli shay. Kuma Allah ce rahamarsa ta yalwaci kowane abu. Don haka da mumini da kafiri kowa yana cin rahaman Allah. In babu rahaman Allah, ai ba za a yi rayuwa kenan. Tunda dukkan rayuwa ta dogara akan mi? Abubuwan da Allah ya yassare ma mutane. Za ka ci, za ka sha, za ka shaƙi iska, za ka kwanta ka yi kwana, za ka tashi kana da lahiya, ka samu kuɗi, ka samu abinci. Duka waye baka wannan? Waye zo da wani abu da ran da aka yi shi ya zo da wa'annan duka? Duka a nan duniya Allah ya bashi. To wannan duka athari rahmatillahi, wato mu ce menene? Alamomi ne na rahama Allah. Ar-Rahim, mai yin rahama kuma. Ai suka ce da'imin rahmati lil mu'minina fil akhirah. Da dama malamai suke cewa Ar-Rahman su ce mai rahama a duniya, ya ba mumini ya ba kafiri. Ar-Rahim sai su ce mai keɓantacciyar rahama a lahira, ya sai muminai kaɗai zai yi marahama. To amma fassara dai wanda za ta fi zama gamsasshiya shine mai rahama ko Ar-Rahman suna ne da ke nuna Allah ya cika ya batse da rahama. Ar-Rahim suna ne wanda ke nuna Allah na yi ma bayansa rahama. Kenan Ar-Rahman shine ai yana da rahama, dhur rahmatil wasi'a. Sannan kuma Ar-Rahim dhur rahmatil wasila, yana da rahama wadda kuma rahamar bayinsa ko halittunsa suna amfanuwa da ita. Sannan sai ce alhamdulillah.
Alhamdulillah shine as-sana'u ma'a ta'zim. Alhamdu yana nihin yabo. Yabo ba ɗaya ba ne da godiya. Godiya daban, yabo daban. Yalla godiya da Hausa sai ka ce ashukuru. Ashukuru, in mutum ya ma wani abu za ka ce shukran, shine godiya. Amma alhamdu ya hai ƙarfin ashukuru, shi yabo ne. Kuma Allah kaɗai ya cancanci alhamdu. Ba ka ce alhamdu liwani, alhamdu lillahi wahda. Me ba a cewa alhamdu yanzu, amma kana iya ce ma wani shukran, nashkuruka, ka gaya ma wani, amma ba ka ce ma wani nahmaduka. Mun gane ko? Allah kaɗai ya cancanci hamdala ko alhamdu, ka ce mishi alhamdu. To alhamdu yana nihin yabo lillahi, ga Allah, yabo ya tabbata ga Allah, shine as-sana'u ma'a ta'zim lillah. Wannan yabo ne wanda yake tare da girmamawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tuqalu illa lillah, wanda wannan ba a faɗin wannan kalma sai ga Allah shi kaɗai. Yace thumma bayyana sababa istihqaqillah lil hamdi annahu rabbul alamin. Da ya ce alhamdulillah, sai ya kawo kalmar rabbul alamin ko rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya nuna wannan yabon da aka yi ma Allah, Allah ya cancanci yabo ne. Shi yasa shi alhamdulillah ana yin shi a kowane hali, ko kana cikin daɗi ko kana cikin wahala, zaka ce alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Dan shi wanda kake ce ma alhamdulillah ya cancanci yabo, ya siffanta da siffofi na kamala, wa'anda wa'annan siffofi sun cancanci a yaba masa akan haka. Ko kana cikin jin daɗi ko kana cikin kunci, za ka faɗi su. Allah ya tabbatar masa da cewa yana da wa'annan siffofi. Don haka alhamdulillahi sai rabbil alamina. Malam ya ce kamar ya nuna dalilin da ya sa Allah ya cancanci yabo, saboda shi ne rabbil alamin. To menene rabbil alamin? Shine ai khaliqi wa mudabbiri amri wa raziqi al alamin. Shine ma'ana na rabb, shine al khaliq, al mudabbir, ar raziq. Abinda ake nihi da ar-rabb a nan shine mahalicci wanda ke gudanar da al'amari, sannan yake arzita bayansa, yake arzita bayansa. Shi yasa aka ce mishi rabbil alamin. Ma'ana Allah shine ya halicci talikai gaba ɗaya, duk wani abu wanda ba Allah ba halitta ce na Allah. Sannan Allah shi halicce su, kuma shi ke gudanar da al'amuransu, shi ke girmama su, shi ke kaskantar da su, shi ke ɗaukaka su, shi ke ba su lahiya da komi da komi da canje-canje yanayi nasu duka. Allah ne kaɗai yake sarrafa wannan. Sannan shi ke arzita su. Duk wani abu wanda yake da buƙatar ya gudanar da rayuwar shi a sama ko a ƙasa, to yana amfanuwa ne da abin da Allah ya halitta, arziki na Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Babu wata dabba, mutum ko ƙwaro ko dabba ko ma menene wanda ke tahiya a bayan ƙasa, face arzikinsa na ga hannun wa? Da Allah shi kaɗai. Don haka idan ka san wannan ma'anar ta rabbul alamin, ta cewa Allah shi kaɗai ne mahalicci, shi kaɗai ne mai sarrafa al'amurra, shi kaɗai ne mai arzita bayi, wani abu zai dame ka ne? Wani zai ma barazana ne? Shi ya kawo ka duniya, shi ke halitta, shi ke kashewa, shi ke rayawa. Don haka Allah shi kaɗai ne rabbul alamin. To menene al'alamin? Shine kullu asnafil al-makhluqat, duk wani jinsi na halitta alam ne.
Yanzu in ka ɗauki mutane alam ne, in ka ɗauki mala'iku alam ne, in ka ɗauki aljannu alam ne, to dukkansu kuma sai a ce alamun. Raf'an wa nasban sai ka ce alamin, wa jarran ka ce alamin. Kinan rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Al'alamin shine kullu asnafil makhluqat, kullu sinfin yusamma alam. Kowane jinsi za a kira shi alam, alam, alam. To in aka yi jami'in su sai su zama alamun. Mi ya zo baya? Ar-rahmanir rahim. Ar-rahmanir rahim ya ce takarrarat lituthabbita anna as-silata ad-da'imata bayna Allah wa makhluqatihi silatu ar-rahma war-ri'aya. Wannan ayar ga wanda ya ɗauka kenan bismillahir rahmanir rahim, ko kuma nan da aka ce alhamdulillahi rabbil alamin sai aka ce ar-rahmanir rahim. Can dama cikin basmala an karanto bismillahir rahmanir rahim. Ga wanda ya ɗauki bismillahir rahmanir rahim a cikin Fatiha take, to nan zai ɗauka kenan an maimaita mi ar-rahmanir rahim. Sai ce kenan an maimaita wannan ar-rahman ar-rahim don nuna cewa alaƙar da ke tsakanin Allah da halittunsa shine rahama. Tsakanin Allah, alaƙar da ke tsakanin Allah da bayansa shine mi? Shine rahama kenan. Shi yasa aka maimaita faɗinta. Don haka wannan yana jan halittu ko yana jan bayi ga kwaɗaituwa zuwa ga rahama Allah. In aka ce ar-rahmanir rahim sai ka ji kana da kwaɗayi kai ma Allah ka samu rahama Allah. Abu na gaba sai maliki yawmiddin. Malik alladhi yamliku at-tasrif al-kamil yawm al-qiyamah. Maliki yawmiddin kenan shine wanda ya mallaki juya al'amura cikakkiyar juyawa a ranar tashin kiyama. Shine yawmal qiyama, yawmal hisab wa yawmal jaza. Fattaqu ghadab Allah wa ati'uhu. Malik yawmiddin kaga an kawo ta bayan ar-rahmanir rahim. In an faɗi ar-rahmanir rahim sai ka yi mi? Za ka yi kwaɗai ko? Za ka yi kwaɗayin samun rahama ga Allah subhanahu wa ta'ala, tunda an ce mai yalwatacciyar rahama, mai yi ma bayansa rahama. To nan take kuma sai aka ce maliki yawmiddin. Malamai suke cewa nan an kawo at-targhib wa tarhib. Ina aka samu at-targhib, kwadaitarwa, shine ar-rahmanir rahim. In aka faɗe shi zaka kwadaitu, zaka ji nishadi, kana kwaɗayin ka samu rahama Allah. Sannan kuma an ce ma maliki yawmiddin zaka ji tsoro. Saboda me? Zaka tsoraci haɗuwa da Allah a ranar sakamako, wanda shi kaɗai ya mallaki wannan abin da zai gudana duka a wannan, babu mai ta cewa sai Allah shi kaɗai. Shine maliki yawmiddin. Dan haka sai ka shiga taitayinka in ka ji wannan aya maliki yawmiddin, mamallakin ranar tashin kiyama, ranar sakamako. Addin shine almi aljaza'u bil adl. Addin shine aljaza. Kenan ranar tashin kiyama akwai hisabi. Menene hisabi? Shine auna ayyukan bayi da auna bayi domin a ga abubuwan da suka zo da shi tsakanin na sharri da na alkhairi, a musu bincike, a dibi wa ya zo da alkhairi, wa ya zo da sharri. Shine mi? Shine hisabi. Sannan bayan an yi hisabi akwai aljaza, akwai sakamako. Bayan an auna ayyukan, ai akwai kuma sakamako da zai biyo baya, imma azaba, imma mi, imma aljanna, sakamako ga aljanna shine aljaza. To an kirayi wannan ini da yawmuddin saboda a wannan rana ne za a saka ma bayi kuma bisa ga adalci. Wal jaza'u ya ce fattaqu ghadab Allah. Kenan Allah shine mamallakin ranar hisabi da sakamako. Don haka ku ji tsoron fushin Allah, don za ku haɗu da shi a wannan rana. Wa ati'uhu, kuma ku yi masa da'a.
Aya ta gaba shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu ay na'buduka wahdaka la na'budu ma'aka ahadan. Idan mun lura, in aka ce iyyaka na'budu, a ilimin nahawu menene matsayin iyyaka? Ha? Maf'ulun bihi. Menene matsayin na'budu? Shi na'budu fi'il wa fa'il. Aina al-fi'il? Aina al-fa'il? Ha? Na'budu shine fi'il ko? Aina al-fa'il? Damirun mustatirun taqdiruhu nahnu. Barakallahu fi. Kenan in mun diba menene a tartibi da fi'ili da fa'ili da maf'uli da maf'ulun bihi, wacce jer a asali ya aka kamata a jera su? Fi'il, fa'il, sannan maf'ul. Kamata a kawo fi'ili, sannan fa'ili, sannan maf'uli. Dan shi fa'ili ba yiwuwa fa'ili ya zo farko. Da ya zo farko ba fa'ili ba ne, sai dai zan mubtada. Dama in kaji ana zancen fa'ili, to an samu fi'ili ne. Don haka ba ka iya faɗin fa'ili ba ka faɗi fi'ili ba. Fi'ili, fa'ili, sannan mi? Maf'uli. Saboda fi maf'uli fadlatun ne, kamar ba dole ba ne, ba kowace jumla ba ma ake kawo shi. In ka ce najlisu, eske akwai maf'uli? Kana buƙatar maf'uli a nan? Don haka ba ma kowane fi'ili ba ne ke buƙatar maf'uli. Don haka asali za ka samu fi'il, fa'il, sai maf'uli. To yanzu nan iyyaka ya zama maf'uli kuma ya zo farko. To wannan yana fa'idantar da mi? Da alhasr, takaituwa, cewa ai la na'budu illa iyyaka, ba mu bauta ma kowa sai kai. Don haka fassara shi ba yana nihin muna bauta maka ba ne, a'a, muna bauta maka shine da za a ce na'buduka ne, wanda wannan baya hana kuma muna bauta ma wani. Amma da aka ce iyyaka na'budu, ma'anar shi ba mu bauta ma kowa sai kai, kai kadai muke bauta ma, shine ma'anar shi kenan. Shine amfanin gabatar da iyyaka akan na'budu. Shi yasa malai ya ce ai na'buduka wahdaka wala na'budu ma'aka ahadan. Ma'anar shine muna bauta maka kai kadai kuma ba mu bauta ma kowa tare da kai. Wa iyyaka nasta'in, kuma menene iyyaka nasta'in? Kuma kai kadai muke neman taimako a wajensa. Wanda nan ma nafsu shay, duka bayanin ɗaya ne. Nan ma sai da aka kawo iyyaka sannan aka kawo nasta'in. Ana iya cewa nasta'inuka, ke muna neman taimakonka, amma bai nuna ko babu neman taimako a wajen wani. Amma muka ce iyyaka nasta'in, ya nuna babu neman taimako a wurin kowa, a wurin da ba mai iya shi sai Allah. Abin da ba mai iya shi sai Allah, babu neman taimakon shi a wurin kowa sai a wurin Allah shi kaɗai. Shi yasa malai ce natlubu minka an tu'inana ala al-ibadati ala fi'li kulli ma yurdik. Wannan isti'ana ma'ana muna nema a wajenka ka taimake mu akan ibada da kuma aikata abin da ke yardar da kai ya Allah. In kun lura, bayan an ce iyyaka na'budu, ai shi ma iyyaka nasta'in wani nau'i ne na ibada ko? To sai aka fuddo shi saboda mi? Dan a nuna cewa ba ka iya samu ka dace da ibada sai da taimakon Allah. Don haka a nemi taimakon Allah, duk abin da za ka yi ka nemi taimakon Allah. In ba da taimakon Allah ba, babu abin da za ka sa gaba kuma ka same shi, matuƙar Allah bai taimaka maka ba. Shi yasa aka ware shi bayan an dunkule shi a iyyaka na'budu, tunda neman taimakon Allah shi ma ibada ne. Kenan da an ce iyyaka na'budu da ya wadatar, to sai aka sake ware shi aka ce wa iyyaka nasta'in, aka huddo shi domin a nuna ma bayi cewa da duk abin da za su yi, wanda kaga yana bauta ma Allah, Allah ne ya taimake shi. Ba za ka iya kuma samun ka Ka yi ma Allah da'a, ka bi Allah ba sai da taimakon Allah. Da haka wannan abun nema ne na musamman. Sannan sai ka ƙara da cewa ihdina siratal mustaqim. Ihdina ay arshidna ila tariqil mawsuli lil janna. Allah ka shiryar da mu zuwa ga tafarki miƙaƙƙe, shine al-mustaqim. Shiryar da mu zuwa ga tafarki miƙaƙƙe. Wannan tafarki miƙaƙƙe shine mi? Shine wanda zai kai mutum ga aljanna. Wa waffiqna ila al-istiqamati alaihi ba'da ma'rifatihi. Kun ganin ta aka ihdina, sai aka ce ihdina sirata, ba a ce ihdina ila ko ala. An cire ila ko ala saboda me? Saboda ya kumshi ma'anar biyu. Ma'ana ta farko aka ce ka shiryar da mu zuwa ga, ma'ana ka nuna mana hanyar. Sannan ihdina ala kenan ka tsayar da mu, ka datar da mu da bin tafarkin har zuwa ƙarshe kenan, har ya kai mu ga aljanna. Shine ihdinas siratal mustaqim. To kuma wanne ne wannan siratal mustaqim? Siratal ladina an'amta alaihim. Ba kowane mutum ba in ya zo ya ce ga tafarki zai kai ka aljanna zaka yarda da shi ka bi shi. A'a, sai Allah ya yi bayanin wani tafarki ne bayi suke roƙo a wajen Allah, shine siratal ladina an'amta alaihim, shine tafarkin waɗanda ka yi ma ni'ima. Su wane ne Allah ya yi ma ni'ima? Ya faɗe su a cikin suratul Nisa: wa man yuti illaha war rasula, sai ce fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim. Su wane ne? Minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Sai Allah ce wa hasuna ulaika rafiqa. Kaga nan suratul Fatiha ta dunkule alladhina an'ama Allahu alaihim. Suratul Nisa sai ta fayyace maka. Dan haka in kana son ka fassara Qur'ani, dole sai ka yi amfani da Qur'anin kuma, shine tafsirul Qur'an bil Qur'an. Al-Qur'anu yufassiru ba'dahu ba'dan. Qur'ani sashensa yana fassara sashe. Kaga nan alladhina an'ama Allahu alaihim, tana ba kai baka san su ba. To waccan aya sai ta baka, sai ta ce maka minal nabiyina, su ne annabawa, was-siddiqina, da siddiqai. Wa ka sani cikin siddiqai? Akwai Abubakar, akwai wa? Eh? Aha, na'am, wa Maryam wa ummuhu siddiqa. Mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa. Maryam tana ita ma siddiqiya ce, Abubakar shi ma as-siddiq ne. Mutanen ƙwarai ne ko na banza? Mutanen ƙwarai ne. To su ne, su suna kan siratal ladina an'ama Allah an'amta alaihim. In kana so ka fahimci su wane ne an'ama Allahu alaihim, kaga annabiyyin, as-siddiqin, wash-shuhada. Wa ka tani cikin shahidai? Ha? Shahidi, wane ne shahidi?
Hamza, Hamza.
Hamza sayyidul shuhada ko? Akwai su Umar, akwai Uthman, akwai Ali, su Mus'ab bin, ga su nan duk mutanen da suka yi gwagwarmaya, suka yi jihadi, aka kashe su a fagen yaƙi, ana ce musu shuhada. Kaga a yaƙin Uhud an samu mutum 70 da suka samu shahada. Mutanen ƙwarai ne ko na banza? To duka tafarkinsu ne siratal ladina an'ama Allahu alaihim was-siddiqina wash-shuhada was-salihin, da salihan bayi. Su wane ne salihai? Suna da yawa ko? Sai an zana?
Su ma salihai ne wayannan.
Na'am, ya ai dama abin an faro daga sama ne. Ya ka ce annabiyina, manzanni da annabawa kenan. Sannan ash-shuhada, as-salih, menene, as-siddiqina wash-shuhada was-salihin. Deja wanda ya samu Matsayi na annabiyina, ai ko da shahidi ne ba a buƙatar a ambaci cewa shahidi ne, tunda daraja ta annabta ta hi ƙarfin ka ce kuma shahidi ne. Shi yasa akwai lokacin da za ka faɗi wani matsayi kamance da wani, saboda wancan matsayin ya ɗauki. Kamar yanzu kana professor ne, don ka zama engineer sai a riƙa dawo ana ce ma professor engineer wane. Ka zama professor, me kake yi da engineer ko doctor? Mun gane ko? Donc kenan siratal ladina an'amta alaihim, ka shiryar da mu tafarkin waɗanda ka yi ma ni'ima. Allah ya bayyana mana su, akwai annabawa ciki, akwai siddiƙai, akwai shahidai, akwai salihan bayi. Yace bil hidayati minan nabiyyin was salihin ghairil maghdubi alaihim, ai ghairi siratil maghdubi alaihim, ba tafarkin waɗanda kai fushi da su ba. Allah kalka ɗora mu a tafarkin waɗanda kai fushi da su. Wannan in mun lura tafarki nawa ne a da kai a duniya? Suna da yawa. To wanne ne kuma nawa ke kaiwa ga gaskiya? Ɗaya ne. Don haka akwai mahimmanci ka roki a kai ka ga wannan ɗaya-ɗayan cikin ba adadi wanda ba na gaskiya ba. Akwai mahimmanci ko babu? Don haka yake da mahimmanci Allah ya ɗora mu akan shiryar da muke karanta wannan ayar, wannan addu'ar muna maimaita ta alal aƙalla ga ini sau nawa? Sau 17 ko? Ko baka nafila, ko baka shafa'i da wuturi, sai ka yi sau 17. To sai muka ce ba Allah kalka ɗora mu a tafarkin waɗanda ka yi fushi da su. Mala ya ce allazina araful haqqa wa lam yattabi'uhu, su ne waɗanda sun san gaskiya suka ƙi bin gaskiya. In kana son ka san wane ne al-maghdub alaihi, da kaga mutumin da ya san gaskiya kuma ya ƙi binta, to yana da siffar al-maghdub alaihi, wanda wannan siffar tana fara gaskatuwa ga Yahudawa. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Sai abu ya zo kirikiri sun gane haka nan ne an faɗi a Taura, sai su ce kawai su ba su yarda ba. Sami'na wa asaina. Su ɗabi'a su kawai kangarewa ne, an sani an kibi. To wannan su ne wanda Allah ya yi fushi da su, da wanda suke da siffa irin tasu. Wai ba sai Yahudawa ba, ko yanzu mutum ya ga gaskiya ce to ya kiya bai yi, to shi ma maghdubu alaihi. Wala dallin, sannan ba tafarkin batattu ba. Su wane ne batattu? Shine attahin alladhina la ya'rifuna alhaq wa la yuriduna an ya'rifuhu. Su ne waɗanda mine ne suna ta ɗimuwa ne, ba su san daidai ba, ba su san gaskiya ba, ba su san daidai ba, kuma ba su nema ma su san gaskiya. Kamar Kiristoci, Nasara, su batattu ne, saboda su ba ruwansu da su ibada dai, kamar su ibada, ba ruwansu da su karanta menene daidai, menene ba daidai ba. Shi yasa kawai shirme ya yi yawa, contradiction. A zo a ce ma Allah uku ne kuma ɗaya ne, kuma duka abu ne ɗaya, kuma hallau shi uku ne, hallau kaza kaza, shirme kawai. Da dukkan wanda ya san gaskiya kuma ya kibi, to shi ma ya zama abdal. Ba a'a, wannan al-maghdub alai, wanda baya neman gaskiya, shi kawai in ya tashi bauta kawai shiga ne kawai yake. In ka ce dan mi ka aikata kaza, ce a shi bai sani ba, ya gani dai ana yi. Ce a mu tun iyaye da kakanni haka muke. In ka ce ga hadisi bai ce a shi haka ya iske uwayen shi, bai ba ruwan shi da wani hadisi, shi bai san ana aiki da hadisi ba, bai san ba miye hadisi. Shi dai abin da ya iske uwayen shi shi zai shi kenan. A walau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'a, yanzu ko da uwayenka ba su san komai ba sai ka bi su. To wannan a taƙaice shine bayani ga suratul Fatiha.
Sai malam ya ce ba'da qira'atil Fatiha naqulu amin. Bayan an karanta Fatiha ana cewa amin. Menene ma'anar shi? Shine Allahumma stajib. Amma baya cikin kalmomi na suratul Fatiha, amma ana faɗin shi ne da nufin cewa Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓi wannan addu'a. Don Fatiha addu'a ce. Ina aka fara addu'a? Tunda aka fara ihdinas siratal mustaqim, wanda in ka karanta hadisin da inda Allah ke cewa qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain, ka hada da wannan bayani da aka yi, zaka ga yanzu gobe in ka zo karanta Fatiha zaka mata karatun yalla zaka yi karatun da hankalinka zai fi bayuwa da menene kake yi, matsayin abin da kake yi, ma'ana hira ce kake da Allah. Allah ya ce ya raba sallah tsakaninsa da bawansa. Idan bawa ya ce alhamdulillah rabbil alamin, sai Allah ya ce bawa na ya yaba mini. Ar-rahmanir rahim ce sai kara cewa bawa na ya majjadani abdi kenan, ya girmama ni. In ya ce menene maliki yawmiddin, me yake cewa? In aka ce maliki yawmiddin athna alayya, wanne ne majjadani? An yaba ar-rahman ar-rahim shine athna alayya, ya jinjina mini, majjadani ya girmama ni. Sannan in ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ce hadha baini, ya ce wannan kwantara ne tsakanin na ni da bawana, wannan ayar kwantara ce. Yasa malamai suke cewa ayar da ta yi kowace muhimmanci a cikin suratul Fatiha ita ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, saboda ma'anarta ma'anar la ilaha illallah, ma'anar ba ni bauta ma kowa sai kai Allah, na yarda ni ba na bauta ma kowa ba sai kai, shine iyyaka na'budu, kai kaɗai zan bauta. Ma'ana hira ce kuke da Allah, sai kai alkawari cewa ba za ka bauta ma kowa ba sai shi Allah, sannan ka ce ba za ka nemi taimakon kowa ba sai shi Allah. Tun daga nan ka fara bautar kuma, tun da wannan iyyaka nasta'in da ya bauta ce. Sai ka nuna kuma shi kaɗai kake yi wa, sannan sai ka roƙe shi ka ce ihdinas siratal mustaqim. To idan ka karanta ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin, sai Allah ce hadha li abdi, ya ce wannan na bawana ne, wa li abdi masa, kuma bawana yana da abin da ya roƙa. Kenan kaga an raba ta biyu go. Kaso na farko shine nawa? Na Allah. Tun daga ina? Tun da alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa ina? Har zuwa yawwa, har zuwa iyyaka na'budu. Dan ita iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in rabi na Allah ne, rabi kuma na bawa. Iyyaka na'budu na Allah, haƙƙi ne na Allah shi kaɗai. Iyyaka nasta'in, tun daga nan Allah ya fara neman wani abu a wurin Allah. Bawa yana neman wani abu a wurin Allah. Shi yasa kenan daga iyyaka nasta'in zuwa ƙarshe wannan kuma na bawa ne. Kenan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wannan tsakanin Allah ne da bawa. Allah yana da ɓangare, shi ma bawa yana da ɓangare na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amma can alhamdulillah hal kahin ka zo iyyaka na'budu duka na Allah ne shi kaɗai. Sannan kuma ihdinas siratal mustaqim siratal ladina har ƙarshe wannan kuma na bawa ne shi kaɗai. Sai Allah ce to bawa na kana da abin da kake nema na baka, wali abdi ma sa'al. Ina ga ya kamata mu tsaya. Ya kai minti nawa?
30.
Ha?
30.
A ɗaukan.
Shi ne minti 30.
Ɗaukan.
Ba ɗaukan da aka yi ba.
Tunda muka fara.
Zai kai minti 30 zuwa.
Ok. Ina ga za mu dakata tunda mun ce ba za mu tsawaita bayani ba. Amma dai malamai suna faɗaɗa bayani a cikin suratul Fatiha saboda muhimmancinta, wanda idan aka lura ta zo da tauhidi guda uku.
Ar-rububiyya, al-uluhiyya da tauhidul asma was sifat, duka zaka same su a cikin wannan sura. Za mu takaita a nan. Inda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure, Allah shi yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.